لك الملك، لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك، لا شريك لك، لبيك اللهم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin gabatar da abin da ya shafi kiwon lafiya na mahajjata, wanda wannan gidan talabijin na Ta'awun mai albarka ya ɗauka, wato ya ɗauki nauyin shi. Ko shakka babu, kamar yadda muka sani, aikin hajji yana ɗaya daga cikin ibadu wanda suka ƙumshi abu biyu. Wato ya ƙumshi aiki na jiki, ya ƙumshi kuma dukiya. Domin cikin aiki na ibada akwai aikin da zaka ga dukiya ce mahdan, kamar zakka. Akwai wanda kuma aiki ne na jiki kamar sallah. To shi duka ya haɗa guda biyun. Saboda haka tunda aiki ne wanda ya shafi jiki, akwai buƙatar a yi tattalin lafiya a gare shi. Kuma wannan shi ya sa ko da yaushe ake ba da wato kula ta musamman ga abin da ya shafi lafiyar mahajjata. Kai tsaye za mu iya cewa kamar yadda muka sani, lafiya ita ce wato kishiyar rashin lafiya. Wato idan aka ce mutum yana lafiya, to duk wani abu na rashin lafiya baya tare da shi, jikin shi na lafiya. Amma hukumar wato lafiya ta duniya tana cewa ba rashin lafiya ne kaɗai ba, a'a, kuɓutar jiki gaba ɗaya, mutum jikin shi ya kuɓuta daga rashin lafiya, sannan hankalin shi da tunanin shi da zamantakewar shi duka su zama sun kuɓuta daga rashin lafiya. To wannan shi ake ce ma lafiya. Sannan menene alaƙar wato lafiya da aikin hajji? Alaƙar lafiya da aikin hajji abu ne sananne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Wato haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ne akan mutane da su yi aikin hajji, amma sai Allah ya sa sharaɗin ga mai iko. To ikon nan, cikin ikon nan akwai lafiya. Idan mutum baya da lafiya, to wannan wato iko ɗin ya sauka, wato wannan wajibcin ya sauka daga kan shi. Kuma wajibcin kan sauka ne gaba ɗaya, a ce mutum kwata-kwata ba zai aikin hajjin ba, an yafe mashi saboda wato bai cika sharuɗan ba, ko kuma a'a, a ce zai yi aikin hajjin amma da badali, wato ya ba da mamadi, ba shi zai ba, kila wani zai mashi, ko kuma ya yi shi ta wata siffa wadda ba wadda aka saba ba. Kuma kamar yadda muka sani, sahabbai ma sun ba da kulawa ƙwarai da gaske kan abin da ya shafi lafiya. Kamar yadda wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shiga iske Diba'a bintu Zubair, wato ɗiyar ammin shi ce. Suke magana, take ce mashi wato tana son ta yi aikin hajji, amma dai tana jin jikinta babu daɗi, kamar ba ta lafiya haka, tana tsoron kar rashin lafiya ya tare ta ya hana ta aikin hajji. Sai yake ce mata, "A'a, ai ki je aikin hajjin ki, amma ki sa sharaɗi." To wannan ya nuna cewa suna ba da wato muhimmanci da kula da lafiya wajen aikin hajji. Wani bawan Allah ma ya zo ya ce Manzon Allah, "Inna abi shaykhun kabir." Ya ce, "Babana tsufa ya kama shi, ya yi rauni, la yastati'u al-hajja wala al-umra wala za'an. Bai iya aikin hajji, bai iya umra, kai yar tafiya ta balaguro ma mai bai iyawa." Sai Manzon Allah ce, "To ka je ka yi mashi aikin hajjin kai." To kun ga wannan ya nuna akwai wato dauri na musamman, akwai wato rawa ta musamman da lafiya ke takawa a wajen abin da ya shafi lafiya. Abu na gaba da za mu duba shine, menene mahajjaci ya kamata ya yi a nan gida Najeriya? Abu na farko shine, duk wanda yake da wata rashin lafiya, to ya yi ƙoƙari ya ga ya magance ta kafin ya tafi ƙasa mai tsarki. Domin samun lafiya da ƙarfin jiki abu ne mai kyau wajen fuskantar aikin hajji.
Sannan kuma duk wanda ke da wani ciwo na yau da kullum, wato wanda ake cewa chronic medical conditions ko chronic medical illnesses ko diseases, kamar irin su hawan jini, hypertension kenan, da su diabetes, ciwon suga. To mutum sai ya ƙoƙari ya tabbatar ya daidaita wannan ciwon. Akwai abin da ake cewa controlled hypertensive ko controlled diabetes, a daidaita shi yanda ya kamata. Kuma ana daidaita su ne ta hanya guda biyu. Na farko, zuwa ganin likita. Likita zai baka lokaci ya ce ka dawo lokaci kaza ya duba ya gani, ka dawo lokaci kaza ya duba ya gani. Sannan kuma akwai magunguna zai ringa ƙara maka yana rage maka. To irin wannan sai mutum ya tabbatas ya je ya samu likitan shi ya mai bayani cewa to ina son in je aikin hajji, kuma ya taimaka duk abin da zai dan ya controlling maka wannan abin, wato rashin lafiyar taka ta daidaitu, kuma ya baka maganin da ya dace, kuma ya baka takardar da ta dace. Sai ka zo wajen ma'aikatan lafiya waɗanda dama akwai ma'aikatan lafiya da ake tafiya da su, ka faɗi musu cewa kai ga matsalolinka kuma ga abin da aka baka, ga takarda, ga magani. Idan maganin da ake samu can za a ce maka bari za ka samu can, in kuma wanda ba a samu can ne za a yi tsari da za ka tafi da maganinka. Amma kada mutum ya kuskura ya kauce daga shan maganin da yake sha. Sannan akwai allurai na rigakafi da ake yi, wanda wannan yarjejeniya ce tsakanin ƙasashe, domin kan mutum ya ɗauki wata cuta daga wata ƙasa da babu a wata ƙasa ya je ya kai musu, ko kuma can ya ɗauko wata cuta da babu ƙasarsa ya zo ya kawo. Ƙa'ida ce ta musulunci, la darar wa la dirar, wato ba cuta ba cutarwa. Yanda ba za ka cutar ba, to kuma kai ma ba za ka bari a cutar da kai ba. Sannan ana zama kyam a nan kafin a tafi, akan zo a tara mutane a kyam. To a kyam ɗin nan lalle lalle mutane su kula da lafiyar jikinsu da kuma muhallin da suke, wato personal and environmental hygiene kenan. Mutum ya kula da wanke hannu in zai ci abinci, ya kula da wanke jikin shi da wanke suturar shi, ya kula da kuma inda yake, wato inda yake kwana da bayin da ake amfani da shi. A ƙoƙari domin sau da yawa wani sa'i daga nan wurin ake samun abubuwa da ake ta yi barkatai, ka ga ba a damu da lafiya ba har a zo a samu wato ɓarkewar ko amai da gudawa ko wato waɗansu cututtuka wanda suka shafi wannan. Saboda haka yana da kyau a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Sannan kuma mutumin da yake yana ta ba jikin shi wahala, wato yana ta nan ya nan yana wahalar da jikin shi, to akan so ya zauna ya ɗan huta, ya samu lokaci, ya samu ratar da zai ba jikin shi ya huta kafin ya je tunkari wannan aiki. Haka shi ma mutumin da kullum yake kwance baya komi, kila kullum cikin AC yake, bai aikata ma kanshi komai komai, sai dai ya nuni da hannu ya ce a yi kaza, kar a yi kaza, a ɗauko kaza. To shi ma ana so ya ringa ɗan ba jikin shi ɗan horo na musamman. Saboda me? Saboda jikin ya saba idan an je aikin hajji wato akwai ayyuka da ake sosai. Saboda haka in jikin ya ɗan fara sabawa da wannan abubuwan, to idan ya je ba zai samu wahala wajen ainihin aikin hajji ba. Sannan kuma akwai lokacin da ake amsar passport. To shi ma lokacin akwai tutsutsu da tutsutsuniya. Za ka ga mutane idan ana kira a ce an so passport ɗin nan, passport ɗin kowa, ko kana gida an gama ba kowa naka, sai an kira ka ka zo ka ansa. Saboda haka ba buƙatar turereniya. Sau da yawa muna samun matsala na wurin ka ga an faɗi. Mun taɓa samun patient ko sau ɗaya ko sau biyu a nan Katsina tun kafin mu tafi wajen turereniya ansa passport. Wannan baiwar Allah ta faɗi ta karye wajen diddigen ƙafa, wani calcaneum bone ya karye. Aka je aka ɗaura, to shikenan. Wannan dalili ma ya sa bata samu zuwa aikin hajji ba a wannan lokaci. Sannan kuma a yayin da ake shiga jirgi, shi ma za ka ga mutane suna ta turereniya, ana tutsotso, ana tashin hankali wurin shiga jirgi. Babu dalili, saboda jirgin nan an riga an ƙididdige mutanen da za su shiga cikin shi. Wani wanda ba ciki ba zai shiga ba. Ko ku nawa ne, kowa da kujerar shi, wani baya hawan kujerar wani. Kuma in ka bi a hankali za ka shiga. Kuma su da suka riga ka shiga ba za su riga ka zuwa ba. Tare za ku sauka, tare za ku fito. Sau da yawa za ka ga ana ta tutsetseniya, kamar yadda na ce, ana samun waɗansu ji ma juna ciwo, waɗansu su karye.
Wani kuma ya ji wani ya ɓata mashi rai. Da za ku wajen ibada, wajen aikin ibada, tun yanzu ka fara jin haushin wani, wani ya ɓata maka rai, ya ji ma ciwo ko ya taka ka. Kuma a ta wato cakuɗa numfashi tare, wannan ba abu ba ne wanda yake yana da kyau a ɓangare mahanga ta lafiya. Saboda haka kowa ya kula, ya kiyaye, ya bi ƙa'ida. Duk wanda ya bi ƙa'ida, ya bi doka, to insha Allahu ta'ala zai ga ba zai samu wata matsala ba bi iznillahi ta'ala. To waɗannan a jimilla su ne abubuwan da ya kamata mutum ya yi a nan ƙasa Najeriya. Na farko, ka tabbata in kana da ciwo ka samu ka warke, ka nemi magani, ciwon na ya warke. Idan kana da ciwo wanda yake na yau da kullum, ka samu likita yi ma controlling ɗin shi, a baka takarda, a baka magani, ka zo ka gabatas. Sannan kuma idan mutum baya motsa jikin shi, ya ringa motsawa. Idan kuma mai yawan aikin wahala ne, shi ma ya ɗan dakatas don ya ba jikin hutu. Sannan idan aka je camp, a kiyaye wajen tsaftar jiki da ta muhalli da kuma rashin cin abubuwa barkatai da yadda aka ga dama. Sannan wajen ansa passport, kamar yadda muka ce, nan ma a yi ƙoƙari a ga ana bin ƙa'ida, ana bin layi, kowa zai anshi passport ɗin shi. In ba haka ba, tutsetseniyan nan sai ta sa a samu matsala. Kamar yadda na ce, wata ta taɓa karewa nan, kuma wannan shine dalilin rashin zuwan ta wato aikin hajjin. Sannan kuma wajen shiga jirgi, shi ma nan sai a kiyaye, a bi layi. Ma'aikata yadda suka ce a bi layin nan, a bi ƙa'ida, to a bi layi, a bi ƙa'ida. Duk wanda ya yi wannan, to zai ga tun daga nan gida Najeriya ya tafi yana cikin nishaɗi, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma yana mararin wato ya isa lafiya domin ya gabatar da ayyukan shi na ibada kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. To wannan shine a taƙaice abin da ake buƙata a yi a Najeriya. Insha Allahu, a zama na gaba bi iznillahi ta'ala za mu yi magana kan abubuwan da ya shafi idan an sauka a can ƙasa mai tsarki, abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su tun daga sauka airport har zuwa shiga mota har zuwa cikin wato masauki da za a sauka da kuma sauran ayyuka da za a yi na ibada. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
التعاون، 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 التعاون. التعاون TV don taimakon juna.